Kainuwa 24, ɗaya tamkar da goma. 'Yan bindiga sun kashe mahaifin mai neman takarar gwamna a jihar Edo a jam'iyyar APC, kamar yadda jaridar Legit Hausa ta wallafa. Kafin tsunduma ga gundarin labaran, jama'a masoya wannan tasha tamu mai albarka ta Kainuwa 24, don Allah don Annabi ku yi mana subscribing kamar haka. Sannan ku danna ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu za su same ku a kan kari. 'Yan bindiga a ranar Alhamis sun kashe malamin jami'a mai shekara 80, Farfesa Christopher Ogiho, mahaifin mai neman takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC a jihar Edo, Matthew Ederue Kenwe. Jaridar The Punch ta rawaito cewa an tsinci gawar Ogiho ne a gidansa da ke lamba 13 layin Egbo Anene, daura da Benoni, kusa da rukunin gidajen gwamnati da ke birnin Benin. Wani daga cikin iyalansa wanda ya nemi a ɓoye sunansa ya yi bayanin cewa an tsinci dattijon kwance cikin jininsa a safiyar ranar Alhamis. An tsinci gawarsa a cikin ɗakinsa da rauni a kansa kuma hannunsa a ɗaure a bayansa, wanda hakan alama ne da ke nuna an buga masa wani abu a kansa ko kuma an sheƙe shi. Jami'an 'yan sanda daga sashen binciken laifuka sun isa gidansa a safiyar yau domin fara bincike. Ba za mu iya cewa ga wanda ya aikata wannan mummunan abu ba, in ji majiyar na cikin iyalinsa. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Chidi Nwabuzo, ya tabbatar da afkuwar lamarin, inda ya ce jami'ai daga sashen binciken kisa sun tafi gidan marigayin don ɗaukar bayanai. A wani labarin daban, kun ji cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta saki fursunoni 6,590 da ke tsare a gidajen gyaran hali daban-daban a sassan ƙasar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wani rubutu da Attorney Janar na ƙasa AGF kuma ministan shari'a Abubakar Malami SAN ya wallafa a shafinsa na Twitter a ranar Laraba 17 ga watan Yuni. A cewar Malami, fursunonin sun cika ƙa'idojin da aka gindaya na sakin fursunoni daga gidajen gyaran hali 32. Ministan, yayin da yake gabatar da nasarorin da ma'aikatarsa ta samu daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2020, ya ce ya taka muhimmiyar rawa wurin ganin ya rage cunkoso a gidajen gyaran hali a wasu jihohi na ƙasar nan guda 14. Idan za a iya tunawa, Shugaba Muhammadu Buhari ya buƙaci a ɓullo da hanyoyin gaggauta shari'a da rage cunkoso a gidajen gyaran hali a ƙasar sakamakon ɓullar annobar coronavirus. Faɗan shugaban ƙasar ta bakin mashawarcin shugaban ƙasa na musamman kan kafafen watsa labarai Femi Adesina ne ya bayyana hakan a ranar Laraba 22 ga watan Afrilu. Shugaban na Najeriya, a wasiƙar da ya aikewa alƙalin alƙalai na Najeriya Tanko Muhammad, ya tunatar da shi roƙon da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ga ƙasashensu na rage cunkoso a gidajen gyaran hali na ƙasashensu don samar da tazara. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah don Annabi ku dinga danna mana liking da comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Waɗanda kuma ba su yi mana subscribing ba, ku danna mana subscribing don Allah don Annabi. Mun gode.